Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kalmu da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman inda za mu zo maganar addini da rayuwa. Abin da ya sa kuma muka faɗi haka, saboda duk abin nan da za mu yi magana ya shafi waɗanda suke raye kuma musulmi. A yau lissafin kalanda ta Islam muna ranar 27 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 22 ga watan Mars, maladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2020. Masu kalmu da sauraron, muna fatan sai ku gyara zama don jin yadda za mu yi kowace tambaya da amsarta tare da malaman da za mu tattaunawa abin da ya shafi addinin Islam. Alga ta Malam Yahaya Masussuka tare da Alarama Salihu da kuma ni ciya mai shirin Alhaji Abubakar Grambe, sai kuma injiniyan kyamara wanda zai dafa muna wanda aka sani da Amitefe. Za mu gabatar da wannan shiri in Allah ya yarda. Shak Malam Yahaya Masussuka.
Na'am.
Yau ina so ne mu tashi bisa abubuwan da idan lokacinsu ya zo.
Na'am.
Ina maganar azumin watan Ramadan.
Haka.
Bai wuce wata ɗaya ba a lissafi, wala Allah da 'yan kwana biyu watan Ramadan ya tsaya.
Haka ne.
Mun san azumi, ana faɗan azumi, ana faɗan abubuwa da dama a cikin azumi.
Na'am.
Idan muka komo akan maganar littafin Allah Alƙur'ani, me ake cewa azumi, kuma yaya ake yin azumi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ka faɗi, miladiya yau 22 ga watan uku shekara 2020 in ji malaman tarihi. Kuma kamar yadda kai magana kan menene azumi. Wato abin da ake kira azumi shine wata ibada ce wadda Allah ya yi hani akan abubuwa guda uku ko biyu. Na farko, ci da sha, kaga dama ka ɗauke su a matsayin ɗaya, kaga dama ka ɗauke su a matsayin biyu, saboda duk abu ne dai da za ka sa a baki ka haɗe ya magance maka wata matsala.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu sai mu'amala da iyali. To waɗannan abubuwan guda biyu shi ake kira azumi. Dama abin da ake kira a saumu shine kamewa. To kamewa daga mi? Kamewa daga abubuwan nan guda biyu ko uku, shine ci da sha da kuma mu'amala da iyali. Duk sauran abubuwa da malamai suke bayani kan cewa mai azumi ba a so ya yi, to ko da ba ka azumi ba a so ka yi wannan abun. Na farko ana cewa ba a son mai azumi ya ƙarya, ko mai azumi ya saba alkawari, ko a samu mai azumi yana maganganun batsa.
Haka.
To wannan da mai azumi da mara azumi duka addinin musulunci bai baka dama ka yi ƙarya ko ka yi cin amana. Har ma wani in ka fara magana za a ce wani azumi kuke bakinka.
Ko gigara.
Eh, ko ka yawwa, da ka fara magana mutane za a ce habawa ne da azumi kuke bakinka. Kenan ana so a gaya maka in baka azumi ka iya yi kenan.
To haka amsan yake kenan.
Yawwa, saboda haka da azumi da rashin azumi duka ana son mutum ya zama mutumin kirki mai kyakkyawar ɗabi'a, bai yin gigara, bai cin naman jama'a, bai ƙarya, bai ha'inci, bai saba alkawari. Amma kakku koyawa al'umma cewa wai mai azumi ne bai yin wannan, mara azumi zai iya yi, wannan ba daidai ba ne.
Wannan kamar matsayin koyarwa ne.
Yawa, kamar matsayin koyarwa ne. Don in mutum ya fara wata magana da ba daidai ba, ce azumi kake bakinka, to ana so ana ba shi sako ne cewa in baka azumi ne wannan ba komi.
Na'am.
To wannan shi ake kira azumi, kuma ana kamewa ne tun daga lokacin fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. To daga inda rana ta faɗi, duk abin da ka sani an haramta maka dalilin azumin, to an dawo an halatta maka shi. Mu'amala da iyali mutum zai iya yi, ci da sha duka zai iya yi. Kenan a daidai lokacin tunda waɗancan maganganu da ake cewa mai azumi ba a so ya yi, kaga ana nufin in ka riga ka sha ruwa to an buɗe maka ƙofa. To shi kuma Allah dama abu biyun nan ya hana, ko mu kira shi uku, shine mu'amala da iyali, shine sai kuma zancen ci da sha. To daga rana ta faɗi to an baku dama.
Kamar yadda Allah ce uhilla lakum lailatas siyamir rafas.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Hunna.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Sai Allah ce uhilla lakum, an halatta maku, lailatas siyami, dare na azumi, arrafasu ila nisa'ikum, mu'amala da iyalinku an halatta maku. Sannan fakulu washrabu.
فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Da kyau.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sai Allah ce fakulu washrabu, ku ci ku sha a cikin daren nan, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr, har lokacin da wannan alfijir sili fari zai hito daga cikin sili baki, shine alfijir ya keto.
Na'am.
To summa atimmu siyama, to daga alfijir ya keto kuma sai ku cika azumin ku ila laili, zuwa ga dare, shine da rana ta faɗi, to shikenan kuma lokacin azumi yayi. Wannan a taƙaice shi ake kira azumi kuma na watan Ramadan, domin akwai azumi na Allah, akwai azumin da kuma mutane suka zanna suka ƙagawa al'umma, suke ta yin su, suke shan yunwa, suke shan ƙishirwa, amma kuma Allah bai sa su ba.
Kana nufin ba lada kenan?
E, ba lada, domin a addinin Musulunci sai Allah ya sa ka abu ne in ka yi kake da lada. Kaga akwai azumi zaka ji an ce to ai azumin tsofaffi ya kama, ko a ce azumin Tasu'a ya kama, ko azumin Ashura, ko na Alhamis da Juma'a, ko kaga mutum Eh, Litinin da Alhamis.
Alhamisi da Litinin ko? Na'am.
Ko kaga dattijo ya zanna bakin shi ya bushe ya ce ta ɗawa'i nike.
Kama ai an ce Litinin da Alhamisi yayi annabi yana yi ko?
A'a, babu aya. Ba ayar da ta ce annabi yana yin wani azumi sunan shi azumin Litinin Da Alhamis.
da Juma da Alhamisi. Babu.
Shi azumi wanda yake na farilla, na lada, na ibada, wanda Allah ya sa a yi, na Ramadana ne kadai.
To.
Duk sauran azumi da Allah ya magana kansu, horo ne ake wa mutane, laihi za ka yi a ce to kai azumi madadin laihin. Akwai azumi a Ƙur'ani kashi ɗaya haƙi zuwa kashi takwas.
Wanda mutum zai yi amma a Alƙur'ani.
Wanda A Alƙur'ani.
To.
Amma shi azumi na lada na Ramadan ne kawai. Su kuma waɗancan saura guda bakwai Na kashe wani laihi ne da kai, wani abu ne da kai laihi sai Allah ya hora ka da azumi.
na kisan laifi ne. Wanne ne, malam?
Yawwa. Na ɗaya, azumin lada shine wanda muka yi magana yanzu, Ramadan. Shaharu Ramadan allazi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Faman shahida.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Yayi. Wannan shine azumin Ramadan. Allah ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda aka sabkar da Alqur'ani a cikin shi. Shi Qur'anin nan hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma hujjoji ne na shiriya, wal furqan, da rabe ƙarya da gaskiya. Sai Allah ce faman shahida minkum shahara, duk wanda rayuwar shi ta kai wannan wata na Ramadan, falya sun huto ya azumci wannan wata. Kenan Allah ya umarci mutane su yi wannan azumi, ba laihi suka yi ba, ba komai ba, wannan na lada kenan. To sai a gangaro kan wani azumin kuma wanda shi ba farilla aka aza maka cewa zo ka yi shi dalla ba, a'a, wani matsala ne yasa za ka yi shi. Shine na in watan Ramadan ya kama, sai ya zama kayi wata tafiya ko kayi wata rashin lafiya, wadda kuma rashin lafiya ana iya a warke ta.
Na'am.
Sai ka dawo ka warke. To bayan Ramadan ɗin nan za ka dawo ka yi wannan azumi, ka biya bashi.
Biya wannan bashin.
Shine azumi na biyu. Shine faman kana minkum maridan aw ala
ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Kaji, faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya kasance cikin ku marar lahiya ne ko kuma yana kan wata tafiya bai yi Ramadan ba, to fa iddatun min ayyamin ukhar, zai ƙirga kwanaki a cikin wasu kwanakin wanda ba na Ramadan ba, ya biya bashin nan na Ramadan. In azumi biyar ka sha, karama biyar. In 10 ka sha, karama 10. Idan ka zo ramawa kuma za ka yi su a jere ne, sai in wata rashin lahiya ce ta same ka To in wata rashin lafiyar ta same ka, kila ka sha 10 ka yi bakwai, sai kai wata rashin lafiya, to dalilin rashin lafiya in ka sha, to in ka dawo ukun ka za ka cika, ba sai ka ɗauko farko ba.
Na'am.
Ina fata an gane.
Ana ganewa, malam.
Saboda haka wannan azumi na biyu kenan.
To. No.
Kaga wancan na Ramadan na lada ne, wannan kuma biyan bashi ne.
Biyan bashi ne.
To wannan azumi na uku shine mutum ya yi magana, sai ya rantsuwa kan magana, ya dawo kuma magana ya zama dole ne sai ya warware ta, ya warware ta.
Na'am. Na'am.
To Allah ya aza mashi wasu abubuwa da zai yi, ciyar da miskini 10 ko ciyar da su ko yi masu sutura.
Na'am.
To sai in ya gaza, shi can akwai zaɓi, in ma ya ciyar da miskini 10, shine fa kafaratu id'amu asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum, sai aka ce au kiswatuhum, ko kai masu sutura. Kenan nan kana da zaɓi, ko ka ciyar da su ko kai masu sutura, duk wanda kai ba laifi.
Daga cikinsu.
Daga cikinsu.
Na'am.
To in an rasa wannan ne, ya zama baka da ikon ciyar da miskini 10, baka da ikon yi masu sutura, to au tahriru raqaba, shi ma yana zaɓi, ko ka yanta baiwa, cikin ukun nan duk wanda kai babu laifi. To na ƙarshe sai in ka rasa yin ukun nan ne, sai Allah ya ce in baka iyawa, faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام.
To faman lam yajid, wanda bai da ikon yin ɗaya daga cikin ukun nan, fasiyamu salasati ayyam, sai ya azumi guda nawa? Sai ya azumi guda 3.
Na'am.
Kenan an samu azumi nawa?
Uku.
An sami azumi uku. Kaga wannan shi ma laifi ne mutum yayi. Sai aka hora shi aka ce to yayi azumi.
Na'am.
So sai mutum ya tafi aikin hajji.
Ta.
A aikin hajji Allah ya ce a yi hadaya. Sai ya zama ka samu matsala, baka da kuɗi ko kuɗin ka
Yanka dabba ke.
Yawa, yanka dabba da ake yi a can wurin aikin hajji. To sai ya zama ko haɗuwar kuɗi ko ƙarewarsu ko wani dalili ya sa baka da hali da za ka yi.
Na'am.
To sai Allah ya gaya maka yadda za ka yi. Faman lam yajid fasiyamu.
فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
Ya isa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to faman lam yajid, wanda bai samu ikon da zai yi hadaya ba, to fasiyamu salasati ayyamin fil hajji, sai ya azumi 3 a garin Makka, wa sab'atin, da kuma wasu azumi guda 7 idza raja'tum, in kun dawo.
In an dawo gida.
In an dawo gida, can an yi 3, nan an yi 7, sai aka ce tilka, ga 3 ga 7, asharatun 10 kenan, kamilatun cikakka 10. Amma zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba can garin Makkan suke ba. In can garin Makka suke, kaga ba magana a ce kai 3 can ka dawo kai kaza.
Sai dai ka tsaya can kai Na'am.
Sai dai ka tsaya ka can. So kaga in muka ɗauko wannan azumin muka haɗa da waɗancan, zai baka azumi nawa?
Na'am. Guda huɗu.
Zai baka azumi 4. To wajen tahiya aikin hajji, Allah ya ce ko kaga abun farauta, wannan kaga ana magana sannan ana tafiya ƙasa ma ko a wani jaki, yawwa.
Na'am. A zamani.
To in kaga abun farauta, in dai aikin hajji zaka, in ka ɗau niyyar zaka tafi, To kakka kashe abun farauta bisa hanya.
In ka ɗau niyyar zaka To.
Amma wurin dawowa an baka dama. Don haka ko da barewa za ta zo kusa da kai tana kaɗa bindi, in za ka aikin hajji ne, ka gama abin da za ka yi, sai dai ka shafa ta ka ci a sauka lafiya. Amma da ka
Ko da kana da kwaɗayin da shawar nama,
ko kana da sha'awa nan, Allah ya ce a'a, ba za a yi ba.
Dole.
Amma wurin dawowa an baka dama.
Na'am.
So kaga inda zaka gane shi addini tsarin Allah ne, sai in ya sa ka. Sadda zaka tahi ai sannan kake mabukaci.
Kana da buƙata.
Yawa, kana da buƙata, ka tahi bakunta, ba gidanka za ka ba, sannan kuma kana da buƙatar guzuri, kuma aikin Allah za ka ba wani za ka kayo malaihi ba, amma Allah ya ce ya hana ka. Amma wurin dawowa gida kayo nan, amma aka ce an baka dama. Kaga kenan tsari sai abin da Allah ya tsara ake yi.
Gaskiya.
So to a nan sai ya zamto baka da halin hadayan nan. Can an gaya maka ga yadda za ka yi.
Na'am.
To nan kuma wurin tahiya ne, wurin aikin hajjin da Allah ya hana ka, sai ka zo ka kashe wannan abun hadaya.
Sai ka yi Ka kashe wannan barewar.
Yawwa, ka kashe barewa ko ka kashe wani zabo ko wani abu na daji.
Kana tafiya zuwa Na'am.
Kana tafiya zuwa aikin hajji. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce Aw adlu zalika siyaman.
أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Afallah.
عفا الله عما سلف.
Man ada.
ومن عاد فينتقم الله منه.
Ya isa. Sai Allah ya ba da dama ya ce to nan ma sai ka yi tara an maka horo na azumi dalilin wannan tafiyar da kai.
Ta laifin nan da kai.
Ka je ka kashe wannan abu bayan Allah ya hana ka. Idan muka hada mun samu azumi nawa?
Biyar.
To a addinin musulunci an ce duk wanda ya je aikin hajji zai yi aski.
Haka.
Kuma askin nan Allah ya baka dama, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kana da dama ka yi kwalkwabo, kana da dama ka yi saisaye. Saboda haka mace koya ta dan datsa ta cika umarnin Allah. Koya ta dan kama ta yanka, Tunda Allah ya ba da dama ya ce ana iya saisaye.
Ta ɗan yanka.
Koya ta datsa haka to ta yi abin da Allah ya sata. So to sai ya zam mutum ya je yana da wani rauni ga kai wanda ba yadda za a yi a taɓa kan nan a yi mai aski. To addinin musulunci akwai sauƙi, duk kowace matsala ana ba da ƙofa a ce to yi kaza, in kaza ya faru yi kaza.
A cikin Alƙur'ani.
A cikin Alƙur'ani.
Dan ina so mutane su fahimci cikin Alƙur'ani muke magana.
Cikin Ƙur'ani muke magana.
Yawwa.
So dan sanannen abu ne da an ce haya masussuka, to ka san ba Abu Huraira wurin, ba Bukhari wurin, ba Muslim, ba Muwaɗɗa, ba Turmuzi. Ƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad ake magana. Inda ka ji an faɗi haya masussuka, to Allah, Annabi, Ƙur'ani, an gama.
Bakinta.
A an gama magana.
Na'am.
Da ka ji an faɗi Abu Huraira, A ba ni ba ne, laifin shi zan faɗi.
To ba kai ba ne.
Da ka ji na faɗe shi, laifin shi zan faɗi.
Ka jawo aiki ya musu suka.
Eh, laifin shi zan faɗi.
Ni ka jawo aiki sosai.
To a nan sai ya zamto mutum bai da iko ya taɓa kan nan nashi saboda yana da rauni.
Na'am. Na'am.
Faman kana minkum maridan aw bihi azan.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Kaji idan mutum, faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya ne daga cikin ku, aw bihi azan, ko kuma yana da rishin lafiya min ra'asihi a kansa, to fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Kenan Allah ya dora masa zai yi azumi maimakon wannan, in kuma ko ya hadaya ko kuma ya ba da wata sadaka ta musamman ga wanda ba su da shi, talakawan can, ko kuma ya yi azumi.
Guda nawa?
Allah ya kiyasta azumin da zaka yi shi ne kwara ɗaya.
Na maganar kai.
Na maganar wannan kai.
Cire gashi. Na'am.
Shine aka ce au kafaratu da'ami, can aka ce faman lam yajid minkum, faman lam yajid, faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si, sai aka ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin.
Ta.
Shi ma ko kai wata sadaka ta musamman ko kai hadaya dalilin baka samu damar yin askin nan ba, ko kuma ka zo ka yi azumi.
Na'am.
So a nan an samu azumi guda nawa?
Shida.
An sami azumi shida. To sai ya zam mutum ne shi da matarsa.
To.
Sai ya ce mata ta yi mashi wani laifi, sai ce to da in ƙara kula ki gara in kula uwata.
To. Irin wanga ba abin da ake a yanzu.
Yawwa, irin maganganu na jahilci.
Eh, ana yin su sosai malam.
Yawwa. To wannan laifi da ya ɓaro ta, ya ɓallo aiki.
Ya yi babban laifi.
Eh. Magana ya ƙara taɓa jikinta da niyyar mu'amala ta aure Bai taso ba, sai ya yi azumi ɗaya bayan ɗaya guda 60.
bai taso ba. Eh?
60. Yana kallonta tana kallon shi, don ya san uwa ba wasa ba ce, ba a kwatanta uwa da kowa. Faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Zalikum.
ذلكم توعظون به.
Ya isa. Sai Allah ya ce to duk wani an haɗu wasu abubuwa da zai yi baya, fa ida amu 60 miskina, ya ciyar da miskini guda 60. An gama wannan magana sai aka ce to fa mallam ya in bai da ikon wancan, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, sai ya yi azumin wata 2 jere da juna, min qabli an yatamassa, kafin su shafi junansu da shi da ita.
Alaga ta malam.
Na'am.
Kafin mu tafi gaba, tunda muna maganan azumi ne.
Na'am.
Ba na so wannan tambayar in manta ta.
Na'am.
Nan ka kawo maganar idan mutum ya ce Da ya taɓa matan shiga kamar ya taɓa mamansa.
Na'am.
To gashi ka ce sai ya yi kwana 60 yana azumi.
Yana azumi.
Bayan sauran maganganu da aka yi a cikin Alkur'ani.
Na'am.
To amma muna ga ko ai da dama ana gyara irin waɗannan aurarrakin kafin a yi kwana 60 ɗin. Wani lokaci ba ya azumin ba. Ana kwatanta tashin zuciya ne ko kuskure ne, wannan ba gaskiya ba ne. Duka muna ganin irin wannan.
So dama ai kuskuren ne aka yi, laihin ne ya faru, wannan horo ne na laihin. Ai ba a yi musu laihi ba ne.
Na'am.
Da mutum bai laihi ba, ba a fara cewa zo kai azumi 60. Saboda haka laihi ne, amma gyaran nan kwara ɗaya ne.
To.
Dole sai an yi waɗannan abubuwan. Da can aka ce wallazina yazharuna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura gaba.
Inna la la huwa ghafur.
Yace
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Yace yaya?
ذلكم توعظون به.
Yaya?
والله بما تعملون خبير.
To mataki uku ne a wannan auren. Na farko ‘yanta baiwa, yanzu ko babu baiwa.
Babu.
To na biyu shine ciyar da miskini 10, fa da amu 60 miskina, shine fa mallam yastati
Har kwana nawa?
Miskini 10.
Na'am.
A ciyar da shi abincin nan na wuni. Yawa, 60, miskini 60.
Na'am.
A ciyar da shi, idan miskini 60 aka samu, to za a ba shi abincin safe, rana, dare. Kuma za a ci a ƙa'idar ciyarwa shine tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku.
Shi za a ciyar da su.
Shi za a ciyar, ba na can ƙarshe ba, ba kuma na farko ba, na tsakiya.
Na'am.
Ba mamaki duk ranar da garan bai tashi da jikkashi 500 ga aljihu, to ya san irin cefanen da yake yi.
Ƙwarai.
Radda yake da kuma yan jikka 50, Ka san yadda kake yi.
Na san irin wanda zan yi. To.
Ranar da kuma ka tashi da jikka da rabi, amma ana bin ka bashin jikka 2, nan ma kuma ka san wanda kake kai maleji.
To. To.
Kila wannan mai jikka 2 ka tai ka bashi 100 ka ce yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ba a yi albashi ba.
Na'am.
Ka san dai irin bayanin da kaka yi.
Sosai.
To sai Allah bai son ya takura maka, sai ya ce to ba can na ƙarshe ba abincin, ba kuma na farko ba, ka dawo tsaka-tsakin abin da kake ciyar da iyalai.
Na'am.
To da shi zaka ciyar da miskinai guda 60. Shine fa mallam yastati, wanda bai da ikon wancan, fa amu 60 miskinan, ya ciyar da miskini guda 60.
Saboda adalcin Allah.
Saboda adalcin Allah. To idan mutum kuma bai da wato bai da damar da zai iya ciyar da miskinai 60 ɗin nan, to shine sai aka ce to ya zo ya yi azumi 60 kenan, kowane miskini ɗaya yana madadin azumi guda. Wannan a taƙaice saura azumi ɗaya ka biyo ne bashi.
Yanzu bakwai ka zana, saura ɗaya.
An zana bakwai. To wannan kuma abin da ba a fata ne dukka, Allah shi kare mu.
Na'am.
Aka samu matsala kan kuskure wani ya kashe wani.
To.
To shi ma duk wanda ya yi wannan kisa, wa man yaqtul mu'minan can muta'ammidan, nan kuma wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Diyatun.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Yace ya?
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Da kyau.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Bayan nan.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Kaji shi ma an magana yan baiwa dalilin wannan kisa na kuskure da ya faru.
Na'am.
Sai Allah ce fa man lam yajid, wanda kuma bai da ikon haka, sai Allah ce fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, shi ma azumin wata 2 ne jere da juna, mutatabi'aini jere da juna, in ba wata rashin lafiya wadda ba yadda aka iya da ita Yawwa.
ba.
Sai aka ce taubatan min Allah, wannan shine mutum ya komo wurin Allah, ya fita daga cikin yan ta'adda, laihin nan da yayi in yi haka Allah ya yafe mashi.
Hayya.
Kenan waɗannan azumin muka guda takwas suna Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani, amma a ce ma Tasu'a ko a ce ma Ashura ko a ce sittu Shawwal
Takwas.
A rakiya ko?
Yawwa, ko a ce sittu Shawwal.
Eh, wanda ake raka.
Wanda ake cewa an raka watan Ramadan.
Eh.
Wannan duka Allah bai sa mutum ba, in yayi yana batawa kansa lokaci, amma babu lada a wurin Allah. Ko mutum ya ce yana taɗawai, har aya aka samu aka sassaƙa ma taɗawai, amma aya ta yi gabas ne.
To.
Shi kuma hukuncin ya yi ina? Ya yi yamma. Don haka ayar da ake jawa sai a ce man taɗawa khairan fa huwa khairul la.
فمن
Zan zo zan same ka. Shi kuma ayar da ta yi magana wa man taɗawa khairan fa huwa khairul la, tana magana ma wanda bai iya yin azumin ne kwata-kwata, ko na Ramadanan bai iyawa. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, an wajabta maku azumi kamar yadda aka wajabtawa na gabanin ku don ku ji tsoron Allah.
أياما معدودات.
Kwanakin azumi kwanaki ne ƙididdigaggu.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Allah ce faman kana minkum maridan, wanda ya zama marar lafiya ne ko yana kan tafiya, to ya kilga kwanakin da ya sha azumi ya biya bashi.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Gaba.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Sai Allah ce wa alal ladzina yudiqunahu, yana kan waɗanda ba su iya yin azumin kuma. Mutum ne yake da wata rashin lafiya ta yunwa, kila ulcer ce ta yi mai chronic, ya shiga halin da bai iya yin azumi kwata-kwata.
Bai iya yin azumi. Na'am.
To fidiyatu da ami masakin, zai riƙa ciyar da miskini ne. Imma ya tara miskine ya ciyar da su guda 30, imma kowace rana ya ciyar da miskini Yawwa, imma ya ciyar da kullum ya ciyar da miskini ɗaya har Ramadan ya fita, tara ya ciyar da 30 ya ciyar da su.
Ya ciyar da ɗaya. 30 gaba ɗaya.
To a matsayin mutum kila mawadaci ne, an ce ya ciyar da 30 tunda bai iya yin azumi. Sai Allah ce to faman tadawwa khairan, wanda ya ƙara wani alkhairi a cikin ciyarwa, ya ga cewa shi yana da halin da zai ciyar da fiye da 30 din ma, to fa huwa khairun lahu, alkhairin nasa ne.
To.
Don haka wannan ƙari ne, faman tadawwa khairan, wanda ya ƙara wani alkhairi a cikin ciyarwa. Wannan labarin ba na mai iya yin azumi ba ne ba ma. Kamar yadda a kewaya inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Da kyau.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Waman
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
A kewaye aikin hajji ma gwargwadon wanda mutum ya, sai Allah ce to wa man tadawwa khairan, wanda ya ƙara wani alkhairi wurin kewayawai, ya zo ya yi kafin ma lokacin aikin hajji ko bayan ya gama aikin hajji ya zo ya ƙara kewayawa, Allah ce yana da lada. To haka shi ma can wurin ciyarwa, wanda ya ƙara wani abu na alkhairi a wajen ciyarwa, kana da halin ciyar da fiye da 30, ka ce wannan sauƙi da Allah ya kawo, ni bari ma in ciyar da miskinai fiye da 30, Allah ce zai bashi ladansa. Kada an kawo wannan ne akan kada kai zaton a azumi iya 30 ɗin nan in ka ciyar da su, to in ka ciyar da na gaba ma haram ne. Ka ɗauka kamar sallah, an baka dama kai raka'a huɗu a zahar, kaga in ka zo da niyyar azahar kai shidda, tunda ba a baka dama ba nan kayi laifi. In ka zo kai uku kuma kayi laifi. To shi ma can Ramadan wajen ciyar wannan sai Allah ya buɗe maka ƙofa ya ce to bayan miskini 30 in kayi niyyar karawa ba laifi.
Abu biyu na ji kan magana a kansu wanda Allah ya buɗe ma ƙofa.
Na'am.
Su sauran rankin da muka yi magana a baya.
Na'am.
Musamman kamar malamai da suke cewa ai azumi kaza za a samu lada, ai azumi kaza za a samu lada. Bayan an kare na farilla ga sunan da sauransu. Su ma ba sa cikin irin waɗannan walakila idan mutum ya ƙara wani abu a cikin aikin alheri ya samu lada.
Ai ladar da suke tanadi har su ba masu wannan azumumukan da suke tanadi ya ma hina Ramadan din. Zaka ji an ce wanda ya yi azumi kaza to kamar ya yi azumin wannan shekara ne gaba ɗaya. Wanda ya yi kaza azumi kaza za a gina mashi gida cikin gidan aljanna. Wanda ya yi kaza za a bashi mata 70,000. In aka yi kaza za a yo yaye yaye ne. Har ma Ramadan din zaka je an shaye Ramadan din a ɓangaren lada, za a faɗi wani azumi na sunna a ce maka ya fi azumin Ramadan din lada. Saboda haka shi wancan azumin Allah ya sa mutum ya ce ya yi na Ramadan.
Na'am.
Wannan shi kuma na wani laifi ne da kai zaka biya. Ɗaya kenan. To amma a cikin azumin shi ba a yi magana in ka ƙara Za a baka lada ba. A wurin ciyarwa ne aka ce, ai kaga da aka ce shi azumin Ramadan aka ce faman shahida minkum shahra falyasum.
Na'am.
Wanda ya halarci wannan watan ya zama azumin ya kama kana da rayuwa da lafiya, to falyasum, ya azumce shi. To a daidai wurin ne inda akwai ƙari za a ce to bayan na Ramadanin kuma
Da sai a ƙara ta.
Yawwa, sai a ce to kana iya ƙarawa. Kamar yadda wurin ciyarwa aka ce bayan miskinin nan 30 in ka ƙara wani abu za a baka lada.
Na'am.
To shi kuma na Ramadan da aka ce falyasum hu, wannan hakurin ya nuna watan shi kadai.
Na'am.
Ba a ƙara wani abu ba. Waɗancan kuma su laihi ne za ka yi sannan ka yi shi. Duk sauran azumi, shi wa azumi horo ake da shi, sai in ka yi wani laihi da ka cire na Ramadan.
Ma'ana
Kuma ba wanda ya ce ma yana jin daɗin azumi. Ko da kake jin ana cewa wai Larabawa kuka suke yi idan azumin Ramadan zai fita, suna ta kuka, wai duk ƙarya ne.
ƙare.
Mu muka zanna ƙasashen Larabawa. Azumi duk duniya a azumi lokacin da kake buɗe baki kaɗai yake da daɗi.
Amma gudan wuni.
Gudan wuni baka ci ba baka sha ba, wallahi ibada ce kawai.
Ya kake sha. Gaskiya.
Ibada ce Allah ya sa ka yi, kuma a matsayinka na musulmi wanda ya da Allah, inda Allah ya tsaro cewa azumi wata 6 za a yi shi, mun yi imani za mu yi.
Na'am. Na'am.
Idan Allah cewa ya ma duk rayuwarka da azumi za ka yi, wallahi za mu yi saboda Allah ne ya faɗa.
Na'am.
Amma dai in yadda wani ya zo ya sa ni in ta jin yunwa ba aya, wala bai isa ba.
Alga ta malam, shin an ce aikata alheri yana da daɗi, wala ma Alkur'ani ya yi magana akan shi.
Eh, haka ne.
Shin ba ka ganin kaman koko su aikata alheri ne aka ɗauka aka sa a irin wannan wuraren ne?
To, na farko aikata alkhairi, wato akwai gina abu ka ce Allah ne ya ce a yi shi, ya zama ƙirƙira abu ka yi.
Na'am.
Kamar yanzu misali, sai a zo ranar Juma'a, kun sa liman ya maku sallah, sai ya raka'a 12.
To. To. Ha.
Ai baka isa dai ka ce sallah sharri ba ne, kowa ya san sallah alkhairi ne.
Ƙwarai.
To amma in ya gama biyun nan da ya zo miƙewa za a gyara murya.
Sai aka ji an
To saboda shi Yawwa, to shi addini yana da ƙa'ida ne.
ko a ce subhanallah. To.
Dole sai an sa ka an ce yi, an ce bari. Kai bawa ne. Ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر.
Da kyau.
تبارك الله رب العالمين.
Ala, ku saurara, lahul khalqu, halitta ta Allah ce. Saboda haka wal amru, umarnin ma na Allah ne. Allah ke ba da umarni ya ce a yi kaza, kuma shi ke cewa a bar kaza. Wato ɗaukar wannan salo na umarni ya zama ɗan adam na ba da umarni, duk matsalar da take faruwa a duniya wannan abu ba shi ya kawo ta.
Ɗaukan umarni na ɗan adam.
Yawwa.
Wanda mutum yake rubuta ko kuma ya shirya shi, ya ce wannan haka za a yi kuma a addinai.
Yawwa, wannan shi ya kawo kowace irin matsala. Dalili shi ɗan adam, Allah bai bashi damar yanka hukunci ba, saboda ɗan adam yana da ƙalbiya, wato yana da zuciya.
Na'am.
Wata rana zai tashi da hushi, wata rai ya tashi da ɓacin rai, kuma dole a samu yana jin haushin wani, dole a samu kuma yana da ɗan son rai wata rana. Kowa ne in ka cire man annabawa, dole wata rana a same shi yana kuskure, yana mantuwa, yana da son rai, wata rana a same shi ma da ɗan ha'inci.
To.
To sai aka ce Ko da ɗan taɓa ƙarya Lahadi Laraba.
Ko da ƴar ƙarya ka. Yawwa.
Ba kullum ba.
Na'am.
Yakan ɗan taɓa ta Lahadi Laraba.
Kaɗan, Lokaci zuwa lokaci.
Lokaci zuwa lokaci, ko in ya ga wani rutso da ya ɗan samu da ya ɗan hikima.
Ya samu ya kunce.
To sai aka samu kuma mutanen nan masu mantuwa, masu son rai, masu taɓa 'yar ƙarya yau da kullum, sai ya zama su ne jagorori na ƙungiyoyi, kuma ba ƙungiya ɗaya ba, suna da part-part irin nasu, kuma su ne za su rubuta littattafai, su za su ba da hukunci, su za su ce kaza halak ne, kaza haram ne. Kuma dole a samu tun da part ne daban-daban, da wancan part ɗin da wancan akwai jin haushin juna.
Dole in duka yi ma sheri ko kai min shari.
Dole cikin rubuce-rubucen nan, yawa, in shigar da wata buƙata ta aibata ka, ko wata buƙata ta yaba kaina, ko wata buƙata ta nuna ni ne na kirki, kai ba na kirki ba ne.
Rubuce na. Tata. Ƙwarai.
Shi ma kuma can yana da alƙalamin shi, yana da takardar shi, kuma yana da al'ummar shi. Su ma waɗancan al'umma dole su riƙa rubuta irin wannan sharrin na aibata wasu. To ku kun rubuta, mabiyanku su kuma sun karanta, da suka karanta kuma sun yadda.
Kuma sun yi imani waɗancan na banza ne, kuma nan kun faɗi ma naku kun ce waɗancan na banza ne. Duk kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zudda jinin da ake wannan salai ne. Amma da an bari wanda ya yi mutanen ya faɗi masu abin da za su yi, full da magana ya ƙare. Domin shi Allah duka shi ya halicce ku, bai ƙiyayya da kowa, bai gaba da kowa. Saboda haka duk abin da zai faɗi wanda ya daidai da ku ne zai faɗa. Amma da mutane ya zama su suke zuwa su ƙaga ma kansu. Kullum ina buga misali da ƙungiyoyi, musamman Ahlus Sunna da Shi'a, domin su ne ƙungiyoyi na duniya. Su wannan kamar Sufiya kawai Afirka ne da wasu 'yan wurare dai haka.
A dai duk duniyar dai
'yan ɗariƙa yawa, 'yan ɗariƙa su za a iya cewa su ma suna da yawa, amma ba wai su ne duniya ba. In aka ce duniyan musulunci, alamul Islami, to ba waɗanda ya fi yawa kamar Shi'a da Da Sunna.
Dole a kawo biyu. Sunna. Na'am.
To amma ka kalli ɗariƙa. Ɗariƙa su wasu al'umma ne waɗanda gwargwado ana ɗan karantar da su ladabi, ana karantar da su biyayya ga na gaba. Duk da cewa ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma dai na taɓa yin ɗariƙa.
Haka.
Dama ni ubana ya haife ni suna na musulmi, dan ban tada ubana na wazifa ba. Amma da na tashi karatu sai na fara zuwa wurin 'yan ɗariƙa. Ka san tun da su ne farko farko. Hatta su ma Ahlus Sunnan dai namu na Afirka sun yi karatu na wajen 'yan ɗariƙa.
Haka.
To ana nan dai da muka gano cewa wannan magana duk ba za ta hidda mu ba, a dawo magana Allah, mi wanda ya halicce ka ya ce ma. To ka kalli duniyar waɗannan da nake gaya maka, Sunna da Shi'a. Yau duk inda kake ji bala'o'in nan na Syria da masifin da ake yi irin su Libya, da irin abun da ya faru Masar lokacin baya, Iran da Iraq, duk abubuwan da kake ji, wallahi waɗannan ƙungiyoyin guda biyu ne.
da suke ake yi, Iraq da sauran.
Saboda nan malamanku na Ahlus Sunna sun ce jinin waɗancan ya halatta, su ma waɗancan sun ce jinin waɗannan ya halatta. Ina tausan juna da Allah ya magana?
Akwai tausayin juna a Alkur'ani kenan.
Akwai tausan juna. Allah ya gaya mana ma shi addinin musulunci, Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Wallazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya isa. Allah ce Muhammadun, annabi Muhammad, Rasulullahi, ma'aikin Allah ne. Wallazina ma'ahu, na tare da shifa, ashidda'u alal kuffari. Duk maƙiyan da suka kawo masu hari ba su saurara masu, amma a tsakaninsu ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne. Saboda haka sai aka rubuta maka wani abu aka ce ma wai shine tarihin musulunci. Ka riƙe yanzu duk inda zaka je, ko ka hau intanet, ko ka nemi tarihi na musulunci na rubutu ko na talabijin, zaka ga kawai an nuno ma mashi ne da wuka da raƙumma. Kaga an soki wani an ce shine sunan shi Hamza, wancan an bugi wancan, wai shine tarihin musulunci.
An ban wancan tarihi.
Eh, shi tarihin musulunci cewa ya su sahabbai ruhama bainahum, masu tausan junansu ne. Kuma sai aka nuna maka a'a, wai daga ƙarshe ma wai sahabban haɗa suka yi hamma wani ya kashe wani. Wannan duk sanda ga talabijin gabana za ka ga an rubuta maka tarihin musulunci, ba abin da za a nuna maka daga zudda jini sai yaƙe-yaƙe sai kashe-kashe. Don haka duk wanda ba musulmi ba in ya kalli wannan abin zai ji musulunci ma ta'addanci ne.
A shi yasa ma samu sunan ai.
Ƙwarai, ai dalili.
Na'am.
Yanzu duk ƙiyayyar da ka sani Yahudawa yawanci suna yi da musulunci, suna gaba ne da ta'addanci. Saboda hatta fassarar Ƙur'anin an sa ma mutane ƙiyayya da Yahudu da Nasara. Yanzu idan aka zo karanta maka Fatiha, in aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce al maghdubi alaihim, waɗanda Allah ya hushi da su, sune Yahuda, waladdallin su kuma batattu su ne Nasara.
Nasara.
To auren kuma ba a rubuta ma Yahudu ba, ba a rubuta ma Nasara ba.
Amma an yi fassara a haka.
An yi fassara a haka, kowa haka ya riƙe ta. To amma shi abinda Allah yake gaya maka, Yahudu da Nasaran ba iri ɗaya ba ne, ba wai kuɗin goro ake masu ba. Ai a cikin musulmi zamanin Annabi an samu munafukai. To sai a zo a yi ma dukkan musulmi kuɗin goro a ce dukkan mutanen banza ne dan an samu munafuki a ciki? Su ma Yahudu da Nasaran haka Allah ya ce.
Da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ya isa. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara auliya, kakku riƙi Yahudawa da Nasarawa auliya a masoya. Ha, to a nan kaga idan baka fahimci Qur'ani ba sai ka ɗauka duk inda kaga Yahudu da Nasara makiya ne. Sai Allah ce Yawa, kamar yadda aka karanta da mutane.
Kamar yadda dai aka karanta.
Sai Allah ce a'a, laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Da kyau.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya isa. Allah ce laisu sawa'an, ba ɗaya suke ba, ba a yi masa kuɗin goro. Cikinsu akwai mutanen kirki, akwai muminai na ƙwarai, akwai masu son a zauna lafiya. Kenan yanzu da an cusa maka ƙiyayya da kaga Yahudu ko Nasara kaga abun kashewa. To irin waccan ƙiyayya da ta faru wadda aka sama Yahudu da Nasara aka gina tarihin musulunci akan haka, to shine kuma abun ya dawo kansu musulmin, tunda littattafan nan rubutawa ake, kowa in ya tashi zai yaba kan shi ne ya kushe wani wanda ba shi ba. Saboda haka idan ana neman zaman lafiya da natsuwa yana nan cikin Alkur'ani. Kuma Alkur'ani kullum yana jawo hankalin al'umma bisa ga da'a ga na gaba. To waye na gaba duk duniya? Shine Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Muhammad waye na gaban shi? Allah wanda ya halicce shi. To da haka kenan in ana neman hukunci duka ɗungurum a tahi wurin Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Muhammad bai da hukuncin kanshi.
Sai na Allah.
Na Allah ne. Amma sai aka naɗa wani abu aka ce to shi wannan abu sunan shi hadisi, nan ake gane addini. To tun nan aka samu matsala, tun da maganganu ne na mutane, kuma annabin nan ba shi ake kaimawa ya diba ya ce wannan hadisin nawa ne, wannan ba nawa ba ne. A'a, malamai ne kawai za su inganta su ce wannan na gaskiya ne, wannan na ƙarya ne.
Saboda ilimin su.
Saboda ilimin su. To sai a ɗaga ma littafi guda a ce to lallai wannan hadisin ya inganta, amma wannan bai inganta ba. Ga su kuma rubuce wuri guda, an haɗa ƙarya da gaskiya. Shi kuma Allah ce da ka haɗa ƙarya da gaskiya to harka ta lalace. Wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku riƙa haɗa gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, kuma kar ku riƙa ɓoye gaskiya. Domin wala ɗin nan ita ce ta maimaitu, wala talbisul haqqa bil batil, ma'anar shi wala taktumul haqqa.
Na'am.
Ina fata an gane, wadan adafi ne. Kenan wala talbisul haqqa bil batil, kakku hada ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, kakku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun san gaskiya ce. Kuma ko alƙali fa na yau bai yadda ka hada mai ƙarya da gaskiya ka je ba da shaida.
A bai zai yi ba.
Ka je wurin alƙali a ce ina shaida, a ce kai ne. To ya abin yake? Ka karanta bayani sai ka yi minti 30 ka ce to amma ran kai daɗe, bayanin nan ƙarya ne da gaskiya na gaya ma. Saboda haka ka tace ka tsaya ka gane gaskiya. Wanda ka je kai ma shaida sai an riga ɗaure ka sannan ɗaure shi. Saboda haka ba a yi. To amma yau sai ga littafin addini aka ce wai ciki ga ƙarya ciki kuma ga gaskiya
ciki. Na ake iya cewa nan kai gaskiya ce, amma kuma nan kan ba gaskiya ba.
Nan ba gaskiya ba. Kuma cikin littafi Kuma cikin masallaci, me ya kai ƙarya masallaci?
ana tafiya da shi. Bayan ku Allah ya ce ya saukar da alƙur'aninsa dan saboda gaskiya.
Yawwa. To don haka bai yiwuwa ƙarya. Abin da ya sa hadisan nan suke mutane dodo ba a ganewa. Na farko, Saurara ka ji, za a samu tsoho ya kai shekara 60 duniya, gashin shi ya yi fari, ga tasbi, ga babban riga, ga ya cikin masallaci ɗakin Allah, ga shi kuma ya riƙe littafi yana faɗin sunan Annabi Muhammad.
Sha ruwa sannan. Ko istighfar.
Ya za a yi kariya, za a yi ƙarya wannan wuri?
Ba zai yi ba.
Ga rawani, ga hurhura, ga tsuwa, ga yana faɗin manzon Allah. Ya za ka kai tsammanin ƙarya ne?
Ba zai yi ba.
To ya tashi tun yana yaro an karantar da abin, ya ɗauka gaske ne. Amma duk wanda mai hankali aka ce mashi ga littafi ciki akwai ƙarya akwai gaskiya, tun nan kamata ya ka aje mai abu abun shi.
Tun a wannan lokacin.
Tun a wannan lokacin.
Tun ba a nisa ba.
Kan ai nisa a ce ma da littafi ne da ƙarya da gaskiya ciki. Ai ko yanzu garan bina san aka damo ma hura, bayan an dama ta ji nono ta ji siga, ka san da gwalo?
Ka san kwata?
Na sani.
Sai aka ɗan ɗebo ruwan kwata aka ɗiga ciki. Amma ba da yawa ba fa, ludde guda. Aka gauraye aka baka. Ka sha.
A.
To littahi a ce gaskiya amma ga ƙarya haɗe. To wannan abin ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwa.
Algata malam.
Na'am.
Kar ka manta mun tambaya ta saboda na ga lokacin yana hararan mu.
Na'am.
Mun yi kusan awa 1 da kai yanzu muna tattauna.
Na'am.
Mu tafi akan maganar azumin watan Ramadana kafin wani tambaya na ƙarshe da zan zo maka da shi in Allah ya yarda.
Na'am.
Mun san da in ana azumin watan Ramadan maza da mata suke yi.
Haka.
Kuma mun san azumi idan ana yi mai lafiya yake yin azumi.
Haka ne.
Da kuma wanda yake iya azumi kamar da Alkur'ani faɗa, ko da na san wani kila za mu samu haka.
Na'am.
Shin mata mun san suna yin abin da aka ce masa jini.
Na'am. Na'am.
Haila.
Na'am.
Yalla ita haila kwana nawa take yi ga mace misali?
To, haila adadin kwanakinta, bari mu abun ya zama kashi uku.
Kashi uku.
Akwai bayanin da Allah ya yi.
To.
Akwai kuma bayanin malaman hadisi.
To.
Akwai kuma bayanin malaman fiqihu.
To ai ina magana ne akan kai magana akan Alkur'ani.
To zan yi magana akan Qur'ani, kuma zan yi magana akan hadisi, zan yi magana akan fiqihu tunda duk na san su.
A duka karanta su.
Eh. Na farko sai aka ce a hadisi.
Na'am.
Annabi ya ce adadin haila kwana 6 ne zuwa 7. Fa amsiki anis salati sittata ayyamin aw sab'atin. Aka ce mace idan tana haila adadin kwanakin 6 ne zuwa 7.
Na'am.
Idan ka zo wurin mai fiqihu kuma, shi sai ya ce adadin kwanakin haila kwana 15 ne.
Fiqihu.
Fiqihu. To kaga idan har da gaske ne annabi ya faɗi wannan magana, shi mai fiqihu ina ya samo wancan cikon?
Da an ce fiqihu ai gaba ɗaya ƙarshen ilimi ce ko?
Eh, ƙarshen ilimi ce amma ba na addini ba. Eh, ƙarshen ilimi ne amma ba na addinin musulunci ba.
Na'am.
Don a hikimar da ake nunawa ana nuna kamar shi fiqihu ma shine gaba, don za a ce maka in ka nemi abu a Qur'ani baka samu ba, Ka je hadisi tukun.
ka je can za ka samu.
In ka je hadisi baka samu ba, To ka tahi fiqihu, a nan ne za ka samu.
To.
Amma kuma a gehe guda ana ce ma Qur'ani shine babba, amma kuma an ce in ka rasa hukunci cikin shi dawo hadisi, in baka samu cikin hadisi ba kuma dawo fiqihu. A hankali fa dole ka gano fiqihu shine babba, duk da a baki suna cewa Qur'ani ne babba. Kama a ce wani yadi ne ina neman shi Dogon Duci ban samu ba, Sai aka ce to in ka rasa shi Dogon Duci sai dai ka tai Maraɗi, amma in ya sai dai ka tai Doso, amma in baka same shi Doso ba sai dai in ka tai Yamai.
Samu ba.
Kenan ina ababba? Yamai abba.
Yamai ababba.
Tunda can ne aka je aka samu abu. To a ƙa'ida shine watannin da mace take yin, a watan da mace za ta yi al'ada, Allah bai ƙirga ya ce daga wata kaza ya shi kenan ba, kwana kaza, Allah bai faɗi adadin kwanaki ba.
To ashe yasa ake cewa karatun naku akwai rudu. Tunda gashi malaman ilimi sun bambanta abin ta yadda abin zai zo da sauƙi. Amma kai kuma kana cewa ana Alkur'ani ba Allah bai ce ba ga adadin abin.
Yawwa, to ka saurara ka ji da kyau.
To.
Ƙur'ani ilimi ne na Allah.
Na'am.
Shi Allah alimul gaibi ne, ya sani cewa bai masu adadin kwana kaza ba ne. Yau in Ƙur'ani ya zo ya ce adadin haila kwana 3 ne, to duk matar da ta wuce kwana 3 tana al'ada, to mijinta zai iya mu'amala da ita, zai iya kwana da ita, don haka haila ta wuce kenan. Amma shi Allahn da ya ƙera matan ya san bai yi su iri ɗaya ba. Wata za ta yi kwana 3 ta gama, wata kuma sai ta yi kwana 7, wata tana iya kai kwana 10.
Wata ma sau biyu take yi a wata.
Da yake Da yake halitta ne. Halitta ne da yake an halitta 'yan adam ɗin kowa irin shi daban.
Na'am.
Kamar aski ne, wani in yi kwana 7 bai yi aski ba su mata taru, wani kuma zai sati 2, wani sati 3. To ita ma al'ada yadda ka san mace ta ɗauki ciki, wata adadin watannin da za ta yi ta haihu, wata in wata 9 ya cika to shikenan an gama.
Daga ran nan kwana ɗaya ba ta ƙara.
Ba ta ƙara, ba za ta saurara ma ba ko Yawwa.
Wata kuma sai ya wuce da kwanaki. Wata kuma ba zai kai ba.
Wata kuma tana iya wuce wannan watan ta kai 10.
Ƙwarai, akwai su da yawa.
Akwai wadda kuma ba ta ɗaga ma ƙafa sam. In dai an yi watan nan 9 to magana ta ƙare, haihuwa ne kawai.
Na'am.
To shi ma Allah da ya halicci mata a ɓangaren al'ada bai yi su halitta iri ɗaya ba ne. Hatta zuba jinin wata ta zub da jini da yawa, Haka hatta adadin kwanakin, wata ta yi wata kwanaki da yawa. To shi Allah sai ya kawo wata hatta, ita ce ta kayyade kwanakin a Qur'ani.
Na'am.
Hatta ana kiranta hatta lil ghaya. Wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Wa yas'alunaka, suna tambayarka, anil mahidi, dangane da wurin hailan nan na mata. Sai Allah ce kul, gaya musu, huwa azan, cuta ne.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Allah ce fa'iza, ya ce fa'tazilun nisa a fil mahidi, ku ƙauracewa mata wurin al'adan nan. A lokacin da mace take al'ada, to kar ka zo ka ce za ka yi mu'amala aure da ita. Ba hana ka zama wuri ɗaya, shawara da ita, ta yi ma abinci, ku kwanta gado guda, ku yi hidimar rayuwa, amma ka taɓa jikinta da niyyar mu'amala.
Ana wasanni?
Yawwa, da niyyar wani wasanni ko wani abu.
Ba a yin wasanni ba.
Ba a yin wasa. Amma a hadisi an ce ana yi. Ka je ka diba Sahihul Bukhari, an ce manzon Allah suna kwance da Aisha, sai haka ya azo mata hannu. Ka ji wata magana ta rashin ladabi, ba dan lalura ba ma ya za ka yi ka karanta wannan? Wai da ya azo mata hannu sai ta yi ta sabko daga bisa shinhiɗa. Sai manzo Allah ke tambayar ta, ya aka kika sabka? Ta ce haila nake. Sai ta ce a, sai ya ce a in dan haila ai ba wani abu ba ne, kawai ki ɗauka ki ɗaura gyauto iri yawa, ki dan ɗaura bante ki dawo.
Bante.
Sai wai ta ɗaura bante, ya zo ya ci gaba da mu'amalar rungume meniya da ita. Kuma shi mai ma wannan bayanin, in ka ce mashi to ka taɓa ganin ubanka na runguma uwarka, ca zai zagi ne.
Eh, kuma amma ya faɗa
To ya kamata in dai zai faɗi ma manzon Allah, ya zo ya faɗi yadda manzon Allah ke runguman matar shi. Uwa ce wa ita ma Allah ya kira duk inda mata annabi take to uwan mumini ce. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi uwayen duk wani mumini na duniya ne. To kan ka zo ka faɗi yadda ake rungumar uwarka wadda Allah ya ce uwarka ce mata annabi, to uwarka ma mai toya kosai kamata ya ka zo ka faɗi yadda ake rungumarta. Amma ba zagi ba ne.
A gaskiya gaskiya ce ai.
Yawwa, ba zagi.
Ai shi gare ta.
Yawwa, ba zagi ba, ba zagi ba ne.
Eh, kamar haka maganin yake.
Haka magana ya kamata.
Na'am.
Amma Allah bai kayyade ba kuma bai yadda a rungume mace tana al'ada ba. Da aka ce fa'tazilun nisa a fil mahidi, ku kauracewa mata, sai Allah ce kai wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su. Amma kusanta ba irin wannan ta zama wuri ɗaya ba, kusanta ce ta ma'ana.
Na'am.
Da haka zaka zanna da ita, zaka shawara da ita, in ma hida guda ce zaka kwanta, amma ka rungume ta dalilin mu'amala, wannan shine babu. Wannan kusanta ce kamar da aka ce wala taqrabu malal yatimi, ka ku kusanci dukiyar maraya. To ai kaga ba kusanta ce ta kaka ba za ku ɗauka ku adana mai ba.
Ana adana.
To in aka ce kar ku kusanci dukiyar maraya, ana nufin Ana nufin nesa ne.
Kaurace.
To ya barawan ya gansu tunda an hana kowa ya zo kusa?
Ɗauka zai.
Kenan wancan kusanta me ake magana? Ana maganar kada Kada a je a yi mu'amala.
a je ma'amala.
Don haka kenan sai Allah ya ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da niyyar mu'amala, hatta ya hurna, har sai in sun tsarkaka. Saboda haka har sai hailan nan ta ɗauke. Adadin hatta ɗin nan ko kwana nawa ne sai hailar ta ɗauke.
Shine dai adadin.
Shine adadin. Adadin hatta ta ba da shi cewa ta hayya ɗauke kawai, ya danganta ga irin halittar da Allah ya yi mata.
Gaskiya.
Kenan adadin kwanakin haila a cikin Alkur'ani shine adadin da kwana ya ɗauke. Amma kar ka manta malaman hadisi da suka ce kwana 6 ne zuwa 7, sai suka ce to idan kwana 6 zuwa 7 ɗin nan suka wuce, to ko da jinin na ɗiga kan tabarma, mijin ya je ya sadu da ita da jinin.
Wannan magana hadisi ce.
Wannan magana ce ta hadisi cewa a je a sadu da ita. Shi kuma malamin fiqh ya ce a'a, sai in an yi kwana 15. In aka yi kwana 15 bai ɗauke ba, Ya ce to a ci gaba da mu'amala da ita.
Kuma bai tsaya ba kuma?
Amma shi Qur'ani sai ya ce sai radda ya ɗauke.
Hani kenan.
Hani ne, kuma hani biyu ne a ciki.
Do.
Fa'tazilun nisa fil mahidi, wurin almahid wannan mimul muhalli ne.
Na'am.
Wurin da jinin ke zubowa aka yi ma hani da shi da farko.
Na fahimta.
Wala taqrabu wannan gangar jikin kuma Kar a rungumo.
Kar a runguma.
Hanin guda biyu ne a ciki.
Hakki.
Saboda haka wato kamar da ka tambaya, adadin kwanakin haila sai radda jini ya ɗauke a ƙur'ani.
Na'am.
Sannan kuma akwai wani babban magana a ciki wanda ban san ko muna da lokaci ba, wanda ake maganan cewa to ai idan mace tana al'ada to ba za ta yi sallah ba.
To, eh. Na'am.
Ko azumi.
Ko azumi. Wannan cikin Alkur'ani. Kuma ina jin tsoro mutum ya je wurin Allah a matsayin shi ya hana sallah.
Kuma an ce akwai sallar da ba a ramkawa saboda idan tana haila ba ta yi sallah ba.
Ara aitan Kai, laihin malaman nan, saurara ka ji.
To.
Laihin malaman nan da suka kirkiri hadisi suka liƙa wa annabi da fikihu sun yi coronavirus ɓanna. Ka san dalili? Ko cutar ga ta coronavirus ba a hana ka yin sallah gida ba.
Kana yi gida.
Gida kana yi. Don haka an yi ne don tsaron lafiyar al'umma. To amma ita mai haila, hanin da suka yi mata, ko tana gida ita kadai sun hana ta yi.
To malaga ta malam, ba nan malamai sun ce ba Allah ba a zo masa da datti ko dauda da sauransa.
Ai shi Allah ba a rabuwa da shi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. A kowane lokaci kana tare da Allah. Ko a wani lokaci ba wani time da kake rabuwa da Allah. Ai macen mai haila yanzu da za a makare ta kuma za ta ce wayyo Allah.
Eh, ƙwarai.
Kai ko kan durƙushe take za ta yi haihuwa, ɗaya gicce ga jini na zuba.
Dole ce.
Wayowa za ta ce?
Dole wayo Allah.
A to ga jinin kuma shi sallah wa ake kira? Ba Allah ake kira ba?
Shi ake kira.
Ai addu'a ce ita ma sallah din. To ya aka yi nan kuma da ta sha wuya ta kira Allah? Saboda haka ba a yi wa ɗan adam shamaki da mahaliccin shi. Na farko, shi azumi a halin da ake cikin haila, idan matan nan in ta zo haila yana zo mata da wata rashin lafiyar da take zama ta samu rashin lafiya, to za ta aje azumin dalilin rashin lafiya sai ta maida daga baya. Shi azumi ana ajewa in lurra ta gitta.
Na'am.
Amma ita sallah, ba wani dalilin da zai sa mutum ya bar sallah sai dalili ɗaya.
Sallah. Wanne ne?
Dalili ɗaya ne talin tal. Sai aka ce mutum yana magagin rashin lafiyar da bai san mai zuwa ba, bai san mai tahiya ba. To shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan sukara ba wai na maganar magagi na shan giya ba, a'a, magagi na rashin lafiya. Dan an ce waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu Tahid.
Tahid.
Dan haka kenan idan mutum yana cikin rashin lafiyar da bai san mai zuwa bai san mai tafiya ba, to wannan sallah ba hana shi aka yi ba, ita ta hana kanta, don bai da ikon yayi a wannan Yawwa.
Bai da ikon yayi ta.
To amma daga ba wannan ba, Allah bai ce ga wani dalili da zai sa
Bai ce mata su bari ba ke.
Babu. Don Allah ya ba da umarni maza su yi sallah, ya ba da umarni mata su yi sallah. To tunda mata ba su hana mu mu yi ba, bai kamata mu kuma mu hana su ba, don wanda ya ba mu umarnin ɗaya ne. In ka ce a'a jini na zuba, kai yanzu mutum nawa ka sani maza ne wanda in ya gama hitsari ƙarshe sai jini ya zo?
Akwai.
Su mu muna ce mashi tsagiya a Najeriya.
Ko ana faɗin sa haka.
To yanzu shikenan kawai sai a ce in kana tsagiya ba za ka yi sallah ba. Mai gyambo wanda ke da rauni zai je wurin likita.
Likita a yi masa fasuma.
Yawa, A wanke, a zo a ɗora wannan abun.
A wanke.
Ga jinin yana tsatsawowa, amma kuma zai zo ya sallah. Mai ciwon kunne har ruwa yana zubowa, amma kuma sai mu ga yayi sallah.
Ga iya zubo.
Kai kazami ga bakinka na jini, kai ka yi sallah, amma ita kuma mace ka hana ta sallah. Dole ka nemo aya, kuma haka mutu baka samun ayan nan.
Babu ta.
In tsire za a yi da kai, wallahi baka iya samu ayan nan.
Ta za ka yi da ilimin malaman nan na duniya gaba ɗaya wanda suka ƙirƙiro yadda za a yi tabar sallar nan?
Ai shi malamai na duniya kaf in aka tara su, aya ɗaya ta yi su, dan wanda ya yi su ke magana. Su ba baka tsoro. Ai shi yasa kaga duk wani malami da zan tattauna da shi, da wanda ya yi digiri 100 in ana yi, da ɗan firamare, ni ban taɓa bambanta su ba, ɗaya na ɗauke su gaskiya. Da mai digiri 100 da ɗan firamare, in ya zo mu zauna mu mukabala, ɗaya nake ɗauka shi.
To.
Dalili, saboda na san wankan da ya taho ya sanyo hula, ya zo ne ya zanna ya jayayya da magana wanda ya halicce shi.
Maganan Allah.
Ƙwarai kuwa, na san Ƙur'ani ya zo ya jayayya da shi. To ni kuma yadda ya taho bai ganin girman Ƙur'ani, ya zo ya nemo laifin Ƙur'ani, ni kuma bai taɓa yi man kwarjini ba. Da haka magana in sassabke ina ce Allah ya gabar da wala, babu wannan. Kai tsaye zan mashi magana.
Ta Allah.
A ƙwarai kuwa. Ta ina san shi bawa ne, in an jima yana cewa cikin shi na ciwo.
Ta kaga haka zai ce kaman kana zazzaro ido kuma ai koma Alƙur'ani.
A ba za da ido ba ne. Wato magana ce ta gaskiya, ka san shi mai gaskiya ba ya shakka kowa.
Na'am.
Kuma ka san na ba da goron gayyata.
Sosai.
Cewa duk mutumin da ya ji abin da aka faɗa bai yadda ba, Ko bai amince ba, ko yana da jayayya, ko yana da mafita.
Na'am.
Shi yasa na ba da goron gayyata kahin in bayya mai. Duk wani malami da ke da dalili ya zo ya kawo dalili. Amma akwai wani abu da ake kira farfaganda. Sai bayan mun zo mun tafi, sai a riƙa bin ɗalibanmu, almajiranmu, waɗanda muke tare da su.
Da fatattaka.
Yawwa, mutum ya zo ya riƙa cewa to ya zo ya muƙabala, ko ya zo yana da tambaya.
Ina yake?
Ina yake?
Kai kuma lokacin ka tafi.
Sai bayan na tafi. Saboda haka duk wanda ke da dama yake da wata tambaya, ga hili ga mai doki, ƙofa buɗe take kuma a natse. To a taƙaice dai tambayar da kai na zancen adadin kwanakin haila, na shigo ma da wani amsa wadda baka tambaya ba, cewa zancen hana sallah. Tunda Allah ya ba umarni maza su yi sallah, ya ba mata umarni su yi sallah, ba mu umarnin maza.
Kenan Ba a yafe ma kowa ba.
Ba a yafe ma kowa ba. Ba ni umarnin maza a ramma.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Kaji wannan maza ne aka ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. To a nan ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i, ko da ba a faɗi mata ba, to mata sun shiga. Balle an ware wani wuri an faɗe su daban. A ka'ida in aka ba maza umarni, in ba aya ta zo ta ware su mata ba, To suna ciki.
suna ciki.
Kamar yanzu dai a ɗauko guba a ce wannan gubai in mutum ya shata mutuwa yake, to mutum ne ya fa?
Ita ma mutuwa ta.
Tunda dai aka ce in mutum ya sha, Yawwa, tunda halitta ce.
tunda halitta ce. Na'am.
Kamar a ce kai in mutum ya taɓa nan ƙonewa zai yi, to mutum ne ya fa?
Ita ƙoniya za ta yi.
Ba a barin mutum ya wuce ta nan, to mutum ne ya fa?
Ba ta wucewa.
Kar ka bar wani ya shigo, to wata fa?
Ba ta shigowa mana.
Saboda haka duk inda ka ji an haɗi namiji, to mace tana wurin sai in ware ta akai. Idan Allah zai ware yakan yi wannan sai ya ware. Dan ko a azumi da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, alaikum aka ce, kum yana nuhin maza, amma mata suna ciki. So don haka a can ma da aka ce wa aqimus salata wa atuz zakka, An ce a tsaye da sallah a fidda zakka.
Zakat.
To a nan maza aka faɗa kuma mata na ciki ko ba faɗe su ba, to sai ma aka ware matan aka faɗe su dan kawai wani ya zo ya ce nan ban da mata. Allah ce wa aqimna salata.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah ce wa aqimna salata, ku tsaye da sallah ku mata, ku yi sallah, wa atina zakata, kuma ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Nan gashi Allah ya ce maza su yi sallah, ya ce mata su yi sallah. To ba mu da ikon tsaye da mata sai in Allah ya tsaye da su, su ma ba su da ikon tsaye da mu
sai in Allah ya tsaye da ku.
Sai in Allah ya tsaye da. To yanzu ba ayar da ake bi bashi wadda ta hana a yi sallai. Kuma a fiqihu in kana zancen ai jini ne ke zuba. A fiqihu sai suka zo suka yi magana suka ce to idan ta wuce wannan kwana shiddan ko bakwai a hadisi Eh, ko kuma 15 na fiqihu, sai suka ce ko jinin na zuba kuma ta ci gaba da sallah ga jinin.
ko 15. Kuma?
Eh, haka yake.
Kuma can baya a dalilin
Kwarai ko dalilin jinin aka hana, sai suka ce amma ta ci gaba da sallata wa ya ati Eh, sai suka ce wa ya ati ha zawjuha.
Ya zama cuta ai. To.
Mijinta ma ya zo mata ya ci gaba da mu'amala da ita ko da jinin. Amma ba a Qur'ani ba, shi Qur'ani in dai jini na bullowa wannan wuri Allah ya haramta.
Alga ta malam.
Na'am.
Mun zarce da 'yan mintuna, amma bari mu kankare akan wani tambaya.
Na'am.
Alga ta malam, me gaskiya?
Na'am.
Menene gaskiya? Shine nake tambayan ka.
Wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Allah ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka Annabi Muhammad sun karyata Qur'ani, wa huwal haqqu, alhali kuma shine gaskiya. Saboda haka Alqur'ani shine gaskiyan magana. Kuma Qur'anin nan ba a samun shi ta ko ina sai ta hannun Annabi Muhammad. Ka san kalmar da ake ta ba masu son Qur'ani tsoro, sai kai wannan in ka bi su ai ka halaka, kai kai kai. A'a, shi Qur'anin Allah ya kira shi shiriya ne tun ayar farko, alif lam mim.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah ce zalikal kitabu, wancan littafi da ka gani na Qur'ani, la raiba fihi, babu shakku cikin shi. Sai Allah ce hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Shi yasa kaga duk wanda tsautsai ya kawo aka kara, to shi kuma tarihin shi ya wuce.
Akan magana Alqur'ani.
A shikenan kuma. Ai da an yi karo da kai cikin biyu, in Allah ya ma arziki ka yi imani shikenan, in ko baka yi imani ba to.
To kuma labarin ka ya ɓace.
Algata malam.
Na'am.
Mun ji Alkur'ani ne gaskiya kamar yadda aya ta zo.
Na'am.
Muna so ka ba mu amsa a takaici.
Na'am.
Saboda ba na son lokacin ya wuce ƙwarai. Tunda na san mun biya ka za a iya kai dare ba a huta ba.
Na'am. Na'am. Haka yake, Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wace rana ne, wani lissafi ne, menene ka ji wanda ya sa ka koma a Alkur'ani?
Gaskiya ne. So na farko abin da na ji shine, ni na yi imani cewa duk abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne, ba a samun ƙarya cikin ƙur'ani. To amma abubuwan da suka tada min hankali shine a cikin littattafai in ka duba sai ka ga maganganu waɗanda hankali bai ɗauka su, ba gaskiya ba ne, kuma in dai ka yadda da su to sai ka ƙaryata ƙur'ani. Allah ya yi alkawarin tsare ƙur'ani, ya ce inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce ƙur'ani mu muka saukar da shi kuma mun ɗauki ɗawainiyar tsare ƙur'ani. Kaga nan Allah ne ya faɗi ya ɗauki ɗawainiyar tsare ƙur'ani. To amma in ka duba cikin Ibnu Majah, littafin hadisi, hadisi na 1944, sai aka ce an sabkar da wata aya ta rajimu, wai in mutum ya yi zina, in ya taba aure, jehe shi ake. Kasan bai cikin ƙur'ani, shi Allah bulala 100 ya ce a yi. Wai wannan aye Aisha ta ɗauki takardar ta aje ƙarƙashin wani gado, wai sai wata ‘ya akuya ƙarama ta zo ta cinye wannan aya, shi yasa ayar rajimu ba a ganin ta, ta ɓace, akuya ce ta cinye ta.
Shi yasa ba a samu aka
Shi yasa ba ta cikin ƙur'ani.
Ita
Kuma Allah ya yi alkawarin tsare ƙur'ani da mutane da aljanu, Allah ya ce ya tsare, amma sai aka ce wai wata ‘ya akuya ce.
Shi yana a cikin hadisi ne aka
A cikin hadisi Ibnu Majah, hadisi na 1944. Ko a karanta ma da hadisi? A'a, sai na karanta maka shi.
To.
An Aishata radiyallahu anha qalat: laqad unzilat ayatul rajmi fakanat fi waraqatin tahta saririn fi baiti, falamma ashtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tashagalna bi amrihi wa dakhalat duwaibatun lana fa akalatha. Wai an sabkar da ayar rajmu hada ta rida'atul kabir, duka waɗannan ayoyi, wai shikenan sai ta je ta aje wannan aya, wai sai akuya ta zo ta cinye wannan aya, wai dalilin da yasa ayar rajimu ta ɓace kenan. To kaga wannan ƙaryata Ƙur'ani ne, domin da annabi da Ƙur'ani Allah ya alƙawarin tsare su. Duk wani hadisi ma da zaka ji labarin wai wata rana an jehi manzon Allah an balla mashi haƙori, duk ƙarya ne. Allah ya alƙawarin tsare annabi, ya alƙawarin tsare Ƙur'ani, ya ce wallahu ya asimuka.
والله يعصمك من الناس.
Faro farko, ya ayyuhar rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Da kyau.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي.
Allahu.
والله يعصمك من الناس.
Inna Allah.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Kaji, wallahu ya asimuka minan nasi, Allah ya yi alkawarin tsare ka daga sharrin mutane, duk abun da za a yi Allah ce za mu tsiratar da kai. To haka shi ma Qur'ani Allah ya yi alkawarin tsare abunsa. Don haka ƙarairayi da na gani cikin hadisi shi yasa na sa ƙafa hagu ne mai halbi guda, na san ba na annabi ba ne. Ina fata na ansa tambayar ka.
Ka amsa tambayata. Alaga ta malam, ina ga a nan za mu dakata.
To alhamdulillah.
Saboda halin lokaci.
Gaskiya ne.
Amma ba za a rasa tambayoyi ba ko kuma tattaunawa.
Gaskiya ne.
Sai dai masu kallonmu da sauraron mu su ba mu muna uzuri, wata rana za su sake ganin karatu akan maganar sallah, maganar aikin haji da dai sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
Da abubuwan da suka sauƙaƙa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Ko da ana ce abin da ya sa muka kawo wannan magana a yanzu, saboda ko da wani ya kalla ya tuna, saboda an ce babu raka'o'i ko ruku'i a cikin Alƙur'ani Ko aikin haji takamaimai a cikin Alƙur'ani, in ba ayar da mala ya karanta ba, wanda yake ce a tsaye da sallah a kuma a ba da zakka.
Ko aikin hajji. A
To wannan abin da ya sa muka wannan magana saboda masu kallon mu su fake da haya masu suka ya ce akwai.
Haka yake.
To kaga kenan.
So na farko wannan a shirye muke ko a wani lokaci, kamar yadda na gaya maka, Akan magana addini ba mu taɓa cewa mu ba da lokaci ko a sa rana ba, sai dai shi ga wanda yake da tambaya shine zai iya sa ma kanshi lokaci, musamman ku 'yan jarida kuna da dama, saboda na san ku tambayoyinku a duniya kuke yi mawa, ba dan amfanin kanku kaɗai kuke yi ba. Don haka ko da sauran al'umma nikan ce musu su bani lokaci, to shi ɗan jarida duk lokacin da ya same ni, to shirye nake duk abin da na sani na addini in gaya masa. Sannan sai mai muƙabala, shi ma duk sadda ya zo, shi ma shirye nake, ban ce mashi ya bani wani lokaci. Wanda zan iya cewa ya ɗan ban lokaci bai wuce ɗalibai ba. Na farko da muke zaune tare da su yau da kullum, karatu kullum ana ta yi tare da su, don haka sun san ka'idoji lokacin da ko nake cikin gida da lokacin da nake ba su cewa ƙarfe kaza ake karatu. Amma da ɗan jarida da mai muƙabala, shi a kowane lokaci shirye nake da shi. Saboda haka shi ma duk sanda ka shirya tambaya kan sallah da aikin hajji da kace ka zo mu tattauna akai, alhamdulillah.
Amma wani zai ce akwai aiki kan wannan lokacin ya zo, sai ake an wani malami da zai tafi kama maganar sallah a cikin Alƙur'ani.
Yanzu haka in baka gaji ba mu ci gaba ai magana sallai da aikin hajjin, shirye nike ni kam ai.
Da yake lokacin ba zai isan mu ba, saboda ka san aikin hajji dama program ne.
To shikenan.
Amma da za mu haƙura, idan Allah ya sa muna da rai za mu sake dawo gobe, sai mu dora inda muka kwana.
To alhamdulillah, Allah shi taimake mu.
Gode malam.
To assalamu alaikum.
Muna buƙatar dai a yi addu'a saboda
To Allah shi taimake mu, Allah shi taimake mu gabaki ɗaya. Wannan ƙasa tamu ta Nijar mai albarka, domin da Najeriya da Nijar duk abu guda ne. Don haka muna sa masu albarka, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuma wannan cuta da ta baibaye duniya, coronavirus, muna addu'a Allah ya nuna mana ƙarshen ta. Kuma ina ba duniya shawara, wato a bi shawarin masana. Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baku da ilimi akan shi, ku bari masu ilimin abin su yi magana. Saboda haka banda shishigi, kai kana malami ko kana ɗan jarida ko kana empty mutum haka nan, ka zo ka ce za ka yi magana kan coronavirus, kai dai ka ce a dage da addu'a, sannan a shawarwari kuma a bi shawarin likitoci, su suke da ilimi kan wannan. Don yanzu nan idan za a yi ma tiyata, a ce yanzu mutum ga ya tiyata ce za a yi mashi, ga wani ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani, ya san hadisai, ya san fiqihu, amma bai yi karatun likita ba. Ga kuma wani arne bai sallah amma ya yi karatun likita. Amma kuma ga wani limami ne ma na juma'a, ya haddace Qur'ani, ya san hadisi, ya san fiqihu. Wa za ka bari ya fasa ka?
Ah, ba zan ce malam, muna buƙatar addu'a. Eh mana.
Da haka dole ka je ka buɗe ma arne ciki ya fahi.
Ya fafi.
Saboda haka ilimi akwai buƙatar ka sa hankali da tunani ciki, waɗanda ke da ilimin abu su ake bari. Don haka dangane da cutar nan a daina katsalandan, mu saurari shawarwarin likitoci, kuma likitoci sukan ba hukumomi ne shawara, su kuma hukumomi su ba mu. Saboda haka mu yi da'a ga duk wani umarni da zai fito har Allah ya hidda mu daga cikin wannan fitina. Muna fata Allah shi taimake mu, kuma Allah ya zanna mana da ƙasashen mu lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.